Mu da sauraron mu, alhamdulillah, kuna dai bibiye da mu a cikin wannan gari, wato na garin Abuja, wato Gwagwalada, wanda kun ga shigowar mu baki ɗaya. A yau gani ga abokanan aiki na, wato Injiniya Jamilu Manumfashi da Di Malam Abbas TV, wanda da ni Musbahu Kano muna tare da su a cikin wannan guri, wanda muka muku dama alƙawarin cewa kawo muku wannan wasanni na gargajiya a garin Gwagwalada. Yau ga mu ga Mamman Bashar Ɗanliti, daidai da akwai baki da yawa wanda suka shishigo har daga jihar Kano, ga su Bardan Sharaɗa, wanda shi ma muna tare da shi a wannan guri. To ba za mu ce muku komai ba. Da farko kun ga irin wasanni da aka fara fafatawa a cikin wannan gari na wato Gwagwalada, Abuja kenan, wanda da farko kafin in ce komai, abokin aiki na shi ma zan ba shi dama, wato Di Malam, ya dan gabatar da kansa kafin mu dora tattaunawa da za mu.
Masu sauraron mu, ni ne Di Malam Abbas TV, ina tare da ku, sannan na tare da mai gida Musbahu, ga kuma sarki na jami'ar Dambe muna tare da shi, ga kuma Bardan Sharaɗa, muna muku fata alheri.
To masu kallon mu, Mamman Bashar, bakanka da shigowa cikin wannan tattaunawa ta mu.
Musbahu, duniya sai Allah, duniya ba ki cika. Eh, duniya sai Allah.
To Mamman Bashar, mutane sun ji kira, sun ansa kira, wato a garin Gwagwalada, wanda da yawa duk wanda ya fara kallon bidiyon da muka fara dora a garin Gwagwalada, hankalin mutane duk ya kaɗo garin Gwagwalada. Wanda a yau da safen nan Lahadi mun ga mutane da yawa da suke ta mana waya, sun tattaso daga gurare da yawa, su Dukko Junction, su ina ne, wanda sun taho garin Gwagwalada. Kuma gidan dambe ya cika yi damɗam da mutane, amma kuma an ce ga guri ya tushe. Wai sarki, kuma dama ba a ba da dama misali an ce a shiga gidan dambe a yanzu ba. Wai sarki, wacce matsala ce take faruwa, ko kuma sarki bai gama shiri ba ne misali ya duro garin Gwagwalada?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar ƙasa ga baki ɗaya da ƙasashen waje, Musbahu, ba magana shiri ba ne. Ita duniya, idan Allah ya yi maka martaba, ya yi maka daraja, to ka riƙe darajarka. Na farko ni ba abin da zan ce a duniya a harkar dambe sai dai yi godiya ga Allah da Allah ya bani al'umma kuma ya bani jama'a. Na farko, shi kanshi wannan wasan da muka ce za mu aza shi a Gwagwalada, ba wai mun ce za mu aza shi ba ne ba yin kanmu ko na yi ne na al'umma. Kowaye kai, al'umma ne, mutane ne kai, kuma dole ne zaka samu masoya, zaka samu makiya. Kuma an bani filaye da yawa a cikin birnin Abuja da yawa, wanda tun sama da shekara 5, shekara 6, duk an bani filaye, amma hankali na bai dawo in yi damban ba. To amma wannan karan sai ta bani cewa a'a, to wai menene sa ma mutane suna gayyata ta dan motsa mana in gani. To amma yanzu da na motsa ɗin, na motsa musu bawu da rashin nasara. Ka san me yasa rashin nasara?
Eh.
Na farko, mutane da suke garin Gwagwalada da suke yankin Abuja ga baki ɗaya suna ƙaunata kuma suna suna. Kamar dai jiya ranar Juma'a, ka duba ga yadda mutane suke cikin gidan damban nan ci ake ina ɗan Liti, ina ɗan Liti. To wannan kaga babban soyayya ce. Eh, duk da cewa ni ba ma ce a yi damban ba, ina can wurin DPO ya kira wani wurin in je, mutane kawai aka sake kowa, aka sake kawai, aka dinga shiga, aka dinga shiga. Sannan kuma ikon Allah ne ya kamata cewa tunda Allah ne yayi za a yi damban. Saboda me yasa? Gaskiya ni ban ba da kowa haɗin a yi damban ba, amma masoya da sauran waye suka ce a zo a yi damban. Akwai shi Ali Zuma, shi abin da yake magana cewa idan ransa zai ƙare, idan zai tafi tsirara, to shi ba za a yi damba a Gwagwalada ba. Ya riga ya shiga, ya je ya yi abubuwansa, ya kawo wanda suka masa sponsor, suka goya masa baya akan cewa a'a, ni ba zan yi damba a Abuja ba, bai isa yin ba. Kuma ita Abuja ta kowa ce. Idan ban yi damba a Gwagwalada ba, Abuja tana da yawa. Yanzu ne aka fara ai wasan, yanzu ne aka fara. Na farko, tunda al'umma suna yi na, al'umma suna so na, kuma mutane suna so na, dole ne zan dora a cikin ani na fi son duk abin da zan yi shi ma in tabbatar da cewa na fara yin shi, makiya sun zo sun yi ca, masoya sun fi makiya yawa. To na san da cewa wannan ƙarin ƙarfi ne. Kuma balle daman wannan abin da ya faru dan da gani ba gwalla muna nan muna akwai shirin da muka mu ne muka bata kamar shirin mu da kamar go. Na farko, abin sa na ga maka, kamata yayi waɗanda na turo su tsaya su yi foundation da har ga Allah ban ɗauki abin Ya kai haka ba, kuma ban ɗauki abin da ƙarfi ba.
Kamar
Ka gane, wanda aka turo suka kiliya da ɗan abubuwan su ne suka samu wrong, wrong, wrong. To kaga kuma duk inda zaka tafi yara mun ka samu wrong sai ka samu matsala. Kuma bai san cewa a yanzu ne da saka ina da makiya, ko ba gane ba, a cikin supporters sosai da kuma masoya. Yanzu a yau jiya daga tun daga shekaran jiya ranar Juma'a da daddare, mutane da yawa a wanda ka je ina da fili a wuri kaza, wanda ka je a ina da fili a kaza, wanda ƙarya ne, wanda kaza kaza, duka waɗannan abubuwa sun riga sun zo. Kuma maganar da yake cewa ai ya ce in dai an yi dambe, in dai an buga damba wa Gwalada, to shi ɗan zina ne. To wannan ba laifi ba ne ba, an buga damba wa Gwalada an yi. Kuma iya wannan labar ɗin da aka ce za a yi kenan. Kuma wannan yunkurin cewa za a yi ɗin nan ba wai wani ba ne ya yi shi, wannan daga Allah ne. Ka sai idan Allah zai maka baiwa, to zai maka baiwa ne ba za ka san ta inda za ta bullo ba. Har ga Allah ni hankali na bai tashi ba, kuma raina bai ɓaci ba, kuma ban damu ba, saboda na san da cewa iya addu'ar da nake yi da al'ummar da suke min addu'a, idan ka ga na zo na tunkari abu ban same shi ba, to gaban tafi bayan.
Sarki, baka dubawa da tasiri da na alkawari wanda a baya mun ji shi kansa shi Ali Zuma ya ce akwai rubutacciyar takarda da kuka yi alkawari da shi, babu wanda zai je kusa da wani ya je ya dambe. Ka baka tunanin wannan alkawarin ne ya yunkuro aka ga cewa kamar kai wannan alkawari kun yi shi a rubuce kuma ka karya wannan alkawarin?
Ai ba wani wanda muke alkawari da shi. Na farko, maganar da yake faɗa magana ce ta alkawari, ni mun yi alkawari da wani ba. Magana ce mun je mun zauna a maganar Warriors, shi za a yi da Warriors a Abuja, za a yi a Kano, za a yi a Lagos. Kuma shi ne fara cewa ba wannan Warriors da za a zo a yi ba garin da za a yi in ba gari uku nan ba. Ni kuma na san damba na kowa ne. Na ce a to ya za mu da wancan ƙungiyoyin? To amma idan barin baka tarihi, in ya ce an yi wannan alƙawari lokacin da ina Queen Silima, ya tuna ni ba bakin titi ne raba mu da su. Suna suka je suka kafa kin dambe su Allah jikan su Allah Sani Mada. Suka je suka kafa dambe a Queen Silima da shi da ɗan ƙwallon da turan kawa, shi ya ɗauko bube ya kawo shi Kisgadi. Ni ina tsallaken can, su suna nan. Ina Kisgadi, ina Queen Silima, titi ne ya raba. Na ce kar a yi, amma haka dafa ƙarfinsu, ko ba gane ba, ya suka ji wahala suka watse. Wannan ba faruwa ba ne ba, ko ba gane ba. Sannan ai ya tuna cewa shi lokacin da ya kafa damba azuba a daidai, wane ne yake damba azuba? Damba sana'a ce ba. Kamar ka kasa trader ne, ko wannan yana yi, wannan yana yi, ba wanda ya ce ba za a ce ba da sports ne kuma sana'a ce. Sannan club ne. Ba mai hana cewa ina da club in ce ni ba zan yi club ɗin ba. Kai ba za ka gina mu ɗin da za ka yi club ɗinka, ni ma zan yi club ɗina. Duka 'yan ƙasa ne, ba san wanda zai kawo ci gaba. Na farko da ake damba a zuwa yake damba tayi ne ke damba ba. Lokacin da ya je tsohon Muhammad president ya ba ya takarda ya ce zai je damba abu da bai san tayi yana yi a zuba ba. Ya zo ya ɗeba 'yan damban gabaki ɗayansu da 'yan damban da makaɗan ya kai daidai ya na yi, shi ta ya mutu. Sannan kuma lokacin da Janairu yake yin dambe a daidai, shi ina yan dambe suke kwana ba ta ba suke kwana ba. Ya mance da ya je Umar Tafa ya je kafa dambe inda yan dambe suke kwana. Shi Janairu ya ce barka yayi. Eh, ya manta shi ai ba Ado Soja yana damba a minista sa Alhaji Alaushi suka kafa dambe a Neja ba. Waye ɗebi 'yan wasa da Bubai kai masa? Shi ya ɗebi 'yan wasa da Bubai da kaka da masa ya je kai masa. O ya manta, bai san wannan ba. Ni ba na damba a jihar Kano, aka je ana sai je kafa damba a wannan a ma wata ɗan gawa da wano na ce kar a yi. Ai ba ce kar a yi ba. Kuma shi ya ɗebi makaɗi da 'yan wasa ya bashi. Na ce kar a yi. Eh, sannan kuma ɗan Sokoto baya dambe a Sokoto. Anas ya kafa dambe a Sokoto, a Katsina, ya ɗebi 'yan wasa ya kuma ya bashi. Wa ya ce kar a yi? Shin Aminu Goje ya tuna, Aminu Goje fa muna Alaba, wani mai gidan solo ne kafa dambe ya ɗauke sa Alhaji Audu ya kai. Wa ya hada ya ce kar a yi? Ba wanda ya ce barkar a yi. Business ne, dole muna so ko mun bari sai mun bari.
Kana so ka gaya wa duniya cewa dai babu wannan tsararriyar doka kenan wacce za a ce na
Bari gama doka ma da ta bana, idan ma ana son a ce an samu matsala, sai dai a ce local government.
By local government. Idan kana waccan local government din, bai kamata ka zo wannan local government. To ni ga titi ga su, shi ya fara ɗebo ɗan wasa ya kawo ta na Kisgari, shi ɗan ƙwallon da turan kawo. Wa ya ce masa? Bai je yanzu, bai je Edo ba. Yanzu Sunusi ɗan Auta yana dambe, ya ba da kuɗi ya ce a kore shi ya zo ya zauna. Ka je ka tambayi Sunusi ɗan Auta. Eh, to da haka ba wanda ne yanzu idan aka ce yau ina Queen, ina Ado Bayero Square, aka zo aka kafa dambe a Queen Silima, eh, su Alhaji Garba su wane ne, aka zo aka mara musu bayana ce kana yi. Sannan yanzu a jihar Kano wuri nawa ake dambe? Ana yi a Kwanar Ɗan Gora, eh, ana yi a Liberia, eh, ana yi a Badime, eh, ana yi a Gawan Bature. Za ka zo ka ce a'a, ba za a zo a idan ba Dambe club ne. So ake baki a ce kowane local government by local government ana yi. Baki ba a ce mu yanzu ba abin da muke da baki a ce yara a ce nan unguwar da wannan unguwar ana bugawa, ya zama al'adar mu.
Gaskiya ne.
Zai zama cewa ba mamaki wata rana yi, amma ne za ga cewa irin waɗannan yaran da suka yi damba na gargajiya da abin da muke samu wannan kalubalen, mutum aje ka je ka ɗauki kuɗi, ka je ka sai da gonarka ko ka sai da wani abu, ka zo ka faɗi gaban wani, ka ba wannan 300,000, ka ba wannan 200,000, ka ba wannan dubu ɗari na dan dai kada a yi sport ɗin nan gaba. Idan waɗannan yaran masu tasowa, idan ana wasan local unguwa by unguwa, local government by local government, eh, za ka ga cewa ai waɗannan yaran su ne wata rana su zama su ne shugabanni. Kai ka isa ka zo ka ce musu a'a da al'adarsu, ka ce musu ba za a yi ba?
Ciyaman, har gonaki ake saidawa akan a ba.
A Shi ma ya faɗa ce ko zai sai da gonarsa ne zo yi.
Ina na ji hada raƙumai.
To wannan ba wani abu ne, kuma magana ce ta zance ne. Akwai wanda suke sponsor ɗinsa kuma sun bayi sun ce mu amma yanzu aka fara wasa.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya yi za a yi, dan ba gwagwala da za a yi. Idan Allah ya yi ba za a yi ba, ba za a yi ba. Wannan abin da kake ganin ni nasara ce. Ban taɓa, tun da nake ba, ban taɓa kwana da farin ciki ba irin ranar Juma'a na ranar Juma'a nan, ranar Alhamis ɗin nan. Saboda na kai kenan. Eh, tun da aka zo aka abu na kai kenan, ko ba gane ba?
Haka ne.
Na san da cewa ba mamaki wani abu ne zai faru da ɗan Liti a gidan damban ta kasance aka yi haka. Da haka mutane da suke masoya, da suke garin Gwagwalada, da suke wajen Gwagwalada, su taya mu da addu'a. Idan za mu yi, Allah ya yi, za mu yi, za mu yi, ba za mu fasa ba. Kuma muna nan muna ta bibiya. Kuma magana da kake cewa musu bawo ka ce a wai ai wani da da kai, ai musu bawo abin da muke so muke nan gaba shugabanni da za su hau ƙasa ya zama da cewa su ma sun taɓa yin damban nan ko yayan sun taɓa yin damban nan, ya zama gargajiya. Yanzu ka je Ghana, duk Afirka ba inda ya fi Ghana boxing. Boxing, saboda me yasa za a ga cewa nan unguwar da nan unguwar yara sun taru da gwangwani ana buga boxing? To kaga ya zama musu gargajiyar su. Kamar yanzu kaga yanzu kamar Nijar, inda a Senegal za ga unguwa da unguwa ana bugawa. Kamar Nijar ana ko ina da ina ana kokuwa.
Kamar unguwa layi
da layi da layi ana buga ta. Eh, yanzu baya maka bisa kake ganin shugabannin ƙasar Nijar Muhammadu Isu ai yake nan cewa yake son kokuwa. Saboda me yasa? Yace shi ma ya taɓa yin ta.
Gaskiya.
Yayi ta, ya taɓa yin ta, sai dai abincinsa ne baya cikin wannan, da haka yake santa. To nan gaba ka gaya mu yadda tambaye ki da shiga rai a ce shugabanni wanda suke da sanata, dan majalisa da sauran waɗansu abu nan sun zama cewa su ne shugabanni na ƙasa ga baki ɗaya. Ka gaya mu yanzu ya ba za a yi wa dan Bashir ba?
Mamman Bashir, me shirin ka yanzu?
Ai yanzu shiri na ba wai na gane baya ba ne, saboda duk inda ka ɗauko al'umma in baka taho ba za ka gane tangarɗa ba. Yanzu muna nan muna ƙoƙarin ya zami mu ga yadda zami. Idan Allah ya yi za a yi dan ba kuma da a yi, idan ba a yi ba yanzu nan a haka masu bawu wallahi fili guda uku aka bani a garin Abuja. Guda uku. Waɗanda cika yi ni komai ne zai yi maka. To za mu gani, za mu motsa, za mu gani. Idan Allah ya yi zami zami. Idan Allah, muna fatan cewa Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a tare da mu. Amma muna ba wa mutane haƙuri da cewa ba za mu ce dole dole sai mu yi ba. Yanzu dole dole sai Allah.
Haka ne.
Allah ne kaɗai yake iya cewa kun ya kun.
Ta tabbata.
To amma wannan abu da ya gaba mun yi da Allah ne yake yi. Shi ma da ya je yana ta ba da kuɗi, yana faɗuwa, yana kuka, yana cewa ai mai rai zai mutu, shi kuɗinsa sun ƙare, mene duka wannan abubuwan da yake ta yi, shi yana yi ni'imar da Ubangiji ya bashi ko ya karɓa kayansa shi zai tsaya. To nan duk wannan abu da mu mun san da cewa wannan abu Allah ba zai bar mu haka ba.
Kuma Allah ne ya yi haka ɗin, kuma mun yarda da Ubangiji, ba wai shi ba ne. Ka sai idan Allah zai ɗora maka abubuwa masu ya san yadda zai hikimarsa, hikima ta Ubangiji ce.
Haka ne.
Duk yanda ya ga dama zai yi da kai. Amma wannan abubuwan mutane kar ka ɗauka a ce ai abu na ci in an yi dambe a Gwagwalada ni ɗan zina ne. Yau Allah zai iya ɗaukar ɗan liti. Ko ba Allah ne bai kawo ba. Wanda dai muna shiri ba za mu zo mu yi ba mu yi ba, Allah ne ya kawo. To da haka ko ba za mu daina ba. Eh.
Au, shirin ba ya tsaya ba kenan ko?
Tsaya. Ai a yanzu ma, yanzu nan garin nan ma yana nan har yanzu. Zan yi sati 2 ko sati da zan ga abin da Allah zai. Eh, yanzu plan A, plan B, plan C, da ba plan. Da plan ɗaya ne kawai. Ko ba gane ba. Kuma har ga Allah ni ban ma niyyar join fit din. Saboda commitment ɗina ya ishe ni. Yanzu commitment ɗin kasuwanci na, commitment ɗin harkar wasanni na ya ishe ni. Muna so mu kafa wuri don wasu su nema abinci. Saboda kai baka saka zo ka ba da baka kaɗai ka ci ba. Dole za ka ajiye yara ta can wurin, ya ta can wurin, wancan ya samu, wannan ya nema. Kuma duk abin da ake mutum ƙarya yake shi kaɗai ce zai iya dambe a Najeriya. Ƙarya ne. Ba wurin a Najeriya wanda zai ce ni zan iya yin dambe ni kaɗai zan yi dambe. Kullum abin baka ga haɓaka ake ba. Za ka gani yanzu ma ƙungiyoyi na supporters za su taru su zo su yi biki, a haɗu a zo a nan wurin, wannan su yi, wannan su yi. Da akwai? Da ba a yi. Darajar abin ne ya kawo yanzu abin ya fara haɓaka. Kuma dina zai yi daraja sai kaga abubuwa daban-daban daban da ƙalubale daban-daban. Ai yanzu ko yanzu ɗan liti a Najeriya sai gode Allah. Yanzu an ce liti ya faɗi ai.
Mamman Bashir, Menene lissafin ka a duniya wanda kake ganin cewa buɗe reshe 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 ɗin yana da amfani?
sai gode Allah. To lissafi na a duniya, magana ta gaskiya, lissafi ne mai tsawo. Ka san ita duniya da baka gajeren lissafi. Yanzu na kai gunkin da ya kamata in duba an ga cewa saboda mutane suke karkashi na, wanda suke neman abinci a karkashi na suna da yawa. Dole ne ka buɗe reshe a can, ka buɗe reshe a can, ka buɗe reshe a can. To ni yanzu na fara buɗe, yanzu kamar mai Aminu Goje. Ai yana da gidan dambe a Lagos. Eh, yana da gidan dambe a Ibadan. Eh, yanzu ya ma tare a Ibadan ɗin. Eh, to kaga irin wannan yanzu ne fa na fara cewa a bari ka fare shi a wuri kaza, bari ka fare shi a wuri kaza, a gari kaza, dan ci gaban dambe. Kuma dan mutane na su ma su samu abin idan in mun tafi mu bar waɗansu su ma su mora abin da su mora. To kuma yanzu na fara da naushi. Dan da na fara da
Wato an fara ma zuwa ɗaya kenan.
Eh, an fara yi da yan hasara da yan abu da to kaga kuma nasara ce. Dan duk abin da ka fara da jin daɗi ko ba gane ba, to ka tabbatar da cewa akwai wahala a baya. Amma abin da ka fara da wahala, to tabbatar cewa akwai daɗi a gaba. Saboda kuma akwai magabata da suke kira mu daban-daban, ka yi haƙuri, wannan nasara ce. Shi mai martaba sarkin Gwagwalada ma da kansa ya ce nasara ce. Eh, ko ma duk a cikin abu da kowanne mutum wanda ko baya son ka zai ce ma akwai nasara. To da haka mu muna cewa al'umma na ƙasa gabaki ɗaya kar su ga waɗannan abin da masoya. Shi kuma maki idan ya ji daɗi da ma ai shi ma akwai abin da yake damunsa a cikin harkar sana'a, sannan ya ji daɗin sa, wannan ba wani laifi ba ne ba.
Ji malam, ko kana da ta cewa?
Eh, to ni abin da zan ce ma sarki shine kamar yadda na ga ana ta wannan tataburza, ana ta Gwagwalada, sunan garin da muke ciki. Dan wanda ya zama kamar Gwagwalada.
A to ai yanzu kaga ka san yanzu duk duniya ne alita za ci riba.
Ya gaskiya.
Ranar Juma'a wanda yake America, wanda yake Germany, wanda yake Saudiya, wanda yake ba ne ya ji sunan Gwagwalada.
Na gaskiya.
Eh.
Gaskiya ne.
Kuma ci gaban gari ne.
Gaskiya ne.
Na farko idan ka zo gari, shi da ya ce ba za a yi ba, to shi zai zo yi. Na farko in aka kafa kasuwa irin wannan, mutumin da yake Kazaure, yake Nasarawa, yake Kafin Yamusa, yake ina ne, yake Kogi, zai taho da dukiyarsa don ya zo ya kalli wasa. Zai sayi kayan miya ko zai sayi abinci, sannan dan acaɓa zai ɗauke shi je kai shi wurin wannan. Ai arziki ne idan Allah ya kawo shi, al'umma su ne arziki. Eh.
Dama ni tambayar da nake so in ma sarki na yan dambe, abin da nake so in tambaya, kamar yadda Gwagwalada muka zo muna ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙarin a yi dambe. To tambayar da nake so kuma ɗan kallo suna su ma suna da irin wannan tambayar, dan wani ma ya tambaye ni yake cewa to yanzu idan sarki bai samu nasara a Gwagwalada ba, gida zai koma kenan ko kuwa a'a yana da wani shiri a gaba, ko gaba zai matsa ko kuma a nan zai ƙara yin wani?
Ai ita shiri na farko dole ne ai kana shiri digijacce ba mu ɗaure ta da kyau ba.
Gaskiya ne.
Ba mu ɗaure yanzu za mu warware digijar.
Za mu sake mata shiri.
Wato ka ɗauro jigida baka zubo mata harshashe ba ciki.
Bai yau mata shiri ba. To yanzu za ta koma za ta sake shiri. Ko ba gane ba? Ai shiri ne za sake. Ni dai ai yau ne na gode Allah. Ba za ka ce ba tarihin ɗan Liti bai wuce ba, ɗan Liti ya dan ba Gwagwalada.
Ya taɓa yi gaskiya.
Ko ba gane ba? Kuma je kwanan nan wannan jiya ranar Juma'a duk duniya kowa ya yi maganar Gwagwalada. Eh, kuma da Allah ya sa wasan an ɗore, ita kanta masarautar Gwagwalada, mai martaba sarki shi ma sunansa zai kai da inda wanda ma bai san shi ba zai ce wane ne sarkin Gwagwalada. Eh, ka gane? To da haka wannan abu ne idan Allah ya yi za a yi, idan kuma Allah ya ba wani ba maki arzikin ba a nan yake ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Arzikin yana wani wurin, kuma cin abincin na mutane yana wani wurin. Mu ba mu ce wani, Allah ne kawai. Kuma ba za mu fasa shiri ba. Shiri ma yanzu zaka fara yi, yanzu zaka fara.
To,
Ba maki ma kila ma diyan za mu je irin diyan da za mu.
Mama Bashar, me sakonka na ƙarshe ga mutanen al'umma?
Eh, sakona ga mutane al'umma na ƙasa ga baki ɗaya da ƙasashen waje da masu ƙaunar dambe da masu ƙaunar mu, muna musu fata na alkhairi. Kuma addu'a da suke mana suke mana wani addu'a, muna son Allah shi ba mu kwanciyar hankali. Ka san komai Allah zai baka, idan bai baka kwanciyar hankali da nutsuwa ba, to zaka susuce. Kuma abinda Allah ya ba mu na harkar nan da Allah ya ba mu, Allah ka ba mu riko mu da hannun dama. Allah ya sa mu ƴaƴan mu su amfana. Eh, kaga muna da ƴaƴa yanzu, ina da ƴaƴa, ina da yara, waɗansu suna karatu a ƙasar waje, wasu suna gida. Eh, wasu sun shiga aikin gwamnati, ko ba gane ba? Ba wai kana zuwa ne ba. Yau koyo na zo na kwanta gida, idan Allah ya yarda na kwanta a gida, na kwanta, wallahi ƴaƴana da suke karatu a ƙasashen waje, da akwai likitoci, akwai ƴan sanda, akwai wane ne, sun ishe ni in ci abinci. Amma menene yasa bayan da take bayana? Mu ba abin da za mu ce a cikin harkar sana'ar nan, mun gode bai wanda ya mana, mun gode da bai wanda ya mana. Mu dole Allah jarabe mu. Da haka muna fatan cewa duk ɗan Najeriya da ɗan ƙasashen waje wanda ke ƙaunar wannan al'ada da masoyin mu, kar ya damu da wannan abun, yanzu zaka fara.
Sarki, akwai wata magana guda ɗaya wacce na manta, wadda tun a farko ya kamata a yi ta, wanda da yawa mutane suna ganin kamar ku ƙungiyoyin dambe kuna yin habzi da 'yan wasa, ku riƙe su ku ce ba za su tafi wani gida ba su je su yi wasa, sai ku riƙe su a gurinku ku ce naku ne, ko da za ku sake su bai fi ku ɗan ya fita su je ku yi musu waya su dawo ba. Wai me yake kawo wannan? Ana ganin cewa ɗan wasa kamar na kowa ne. Ko me Mamman Bashar zai ce da wannan?
To na farko, ka san shi idan ka shahara ka zama gwanki, ba da abin da za a faɗa maka ba. Ai ni yanzu a Najeriya na wuce a ce na hana ɗan wasa zuwa wani wuri. Na farko, ka tambayi ɗan wasa a Najeriya, na baka dama musu bawo, ka gaya min ɗan wasan da yake a Najeriya zai bar jihar Kano ko zai bar wuri na an ce in kira shi cewa da dawo, babu shi. Billahi lazi la ilaha illa kaga dai bana ba yau shekara ɗaya da wani abu aka reni jiniyo a jihar Kano, aka yi promotion ɗinsa ko, wallahi ban da lambarsa, ban da lamba a yi kullum, ban da lamba a lasa, saboda ɗan wasa na kowa ne. Amma na farko ana buƙatar halacci, ka zama ɗan halak. Kuma duka ɗan wasan da ya ɗaga ya tafi, zaka yadda ka ɗaga tafi, ka ci gaba ne ko baka ci gaba ba. Idan muka cewa za ka lalace kuma ka sake dawo mana, za mu maka magana cewa to ka zo ka gyara dabbanka. Amma ba wanda za a ce duka gaya mai yan wasan da suke Najeriya gaba ki ɗaya wani gida ne wanda ba za ka samu renon jihar Kano ba ne. Ni na isance gidan ba ni kadai, amma waɗansu suna yi. Ni na renuwa ne ko ni wannan ɗin wani, ai na wuce wannan yanzu ne a Najeriya. Ko ba gane? Kuma na wuce cewa ne jin daɗin yaro ne in ya tafi ya dawo a ce a ɗan ya riƙe ɗan wasa. Duk mutum duk Najeriya ba inda ɗan dambe yake tashi ya samu arzikin dambe irin jihar Kano. Kuma wallahi tallahi ina gaya maka masu bawo da yanzu idan na kafa damba a Abuja, area Abuja ko ne ko Yola ko wani abu, ba inda ɗan damba zai samu arziki irin wajena.
Saboda me kace?
Saboda me yasa? Ai lissafin ba ɗaya ba ne, kana so in ba da sata amsa ne.
To ko buga kwashe za ka yi ne?
A ai ba magana buga kwashe, to masu buga kwashe su yi mana.
Eh?
Su yi buga kwashe din mana. Ai gashi na an kwashe su. Eh.
Muna ganin ai buga kwashe kamar abu ne wanda za a yi lokaci ɗaya a buga a kwashe.
To mutum ya yi mana. Mutum ya yi mana. Mutum ya yi mana.
Sa mota a ci a rana.
Ni ban ce ba, amma yanzu a Najeriya ka je an ce ka taɓa ganin wani ɗan kallo ya ce dan bashi ɗan liti, ina ɗan liti, mun ɗan liti bashi. Ba mu fa ƙarfi ba ne. Eh, sutura da Allah ya mana nagode. Eh.
Da haka magana ce kai iya daidai abin da zaka iya. Da na fara harkar dambe da a ta fara zan ce sani ma da ya kamo a tafa ƙofar ruwa a nan ado ma da su ƙwaya kamo da turmi a tamfa, an sa turmi a tamfa tsakanin da wani da wani, har da ya ƙarfi na fara sa rago. Eh, ne ƙarfi na fara sa ɗan maraƙi. Eh, na fara ƙarfi na kai ina sa kwamba da wani da wani. Ni na fara yin kwamba a Najeriya. Duk wani wanda ka je na ma wani ƙarya cewa wani, ni na fara sa kwamba tsakanin Dogo Mai Takwasara da Ebola. Na sa kuɗi ₦200,000. Ka tambaye ka dan ɓoye na magana da ba dan ɓoye a tabbas sai kai Mai Takwasara. Amma me yasa ƙarshen alin zuma cewa ai za a mai asiri, za a buge shi a Kano? Duk zo Zaria ya ce a fara a Zaria, ya ce musu Zaria kuma aka buga damban. Eh, aka buga damban a Zaria, Ebola buge wani ai ba ta Allah ce. To da haka duk wani wanda ka ji ya fara cewa kuma inda aka fara a ce an sa damban mota ko ba gane ba, an ci mota Shaibu Ado Soja wanda gwamnan Neja ya zo ya bayar. Eh, ya ji muna furta za a da ya zo yi, amma ya kamata kamar tarihin nan ba. Sannan duka wani furo kai na wuce wani bari na sa maka Musbahu, amma fa kai ƙarfin ka je ka ce kai abu. Ni wallahi an fa ƙarfi na abin na ja da baya. Yanzu wani abin da kake ganin cewa muka taso, a daga wuta ta nan wurin, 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 ai ko ma ne na nutsu. Wani zai zo ce DPO, wani DPO ba DPO na kowa ne. Na kowa ne. Mu mun riga mun san bakin zaren, mun ji kuma mun tsaya da ilimin masarauta. Da haka dole ne sai ka ja da baya. Jahilci ne faɗan da aka karo karo faɗa aka yi maka ca ka zo ka ce a ni bari in je wai sai na yi in mutu. Dole ai akwai nasara, akwai rashin nasara. Idan kana da addu'a, idan ka tafi ba ja da baya, ka gana cewa ai addu'a ce ta saka ja da baya. Mu da muke tara al'umma musu bawo a cikin gidan dambe, in ka ga abin da Allah bai maka ba shi, to ka gode. Saboda ai duk wanda yake haka harkar dambe yana cikin hadari. Wani za ka iya zuwa ya zo gidan kallo ma zai zo ya faɗi ya mutu. Dole sai an tambaye ka menene faru, me yasa wannan mutumin ya mutu. Eh, ko ba gane ba. Kuma a rana ɗaya idan annoba ta kama ka za a iya kwala. Yanzu ba mashaƙo ake ba, tunda ana mashaƙo sai ga mutum saboda mutum 10 su mutu. Idan mutum ya zo mashaƙo kama shi ya mutu, ya faɗi ya mutu, ai kaza ne ma ce maka mana. Mu abin da muke fatan ba za mu ce wai abu mun yi shi dole dole ba, za mu iya bakin ƙoƙarin mu wanda za mu iya bakin ƙoƙarin mu, iya inda Allah ya ce mu tsaya mu tsaya. Da haka muna gaya wa al'umma musu bawo cewa ba wai cewa muke wai mun riƙe yan dambe ba. Eh, yanzu haka akwai yara da yawa da muka muna da za mu rene su. Ni wallahi dan liti ko da ya ƙananan yara na ci abinci. Kuma dole idan ka yi kololo ko ƙwallon kafa ne, kai kololo ko kololo sai ka dawo ƙasa. Nan gaba yanzu wata rana mu ne za mu yi, ai ba wata rana mu da baka tana musu ba zan saka tani kwata. In zo gidan dama sai ya faɗa da saboda mutum nawa da ka zo ka ce mun kula zan ce ma can. To amma yanzu ai na wuce wannan. Eh, martabar ai ba ɗaya bace ba, darajar ba ɗaya bace ba. Mun gode abin da darajar da Ubangiji ya mana ƙasa da ƙasashen waje. Da haka mutane muna godiya gare su, kuma muna gaya wa al'umma na ƙasa ga baki ɗaya, wani abu wani masoyan mu ba wani abu ne kuma ba mun daina ba ne. Eh, muna nan za mu ja da baya, ba mu ja da baya ba tsoro ba ne ba.
To.
Shirin yaƙi ne.
A duk dai ga Barde ba mu ji ya ce Barde ya ce komai ba. Barde dai da yake bako ne kuma shi ma ya to kallon wasa wato a cikin wannan gari na Gwagwalada. Barde, me zaka ce wa al'umma sako na ƙarshe?
Wanda zan tofa albarkacin baki na musu babu ni dai a sani na dai a kallon dambe, wallahi a zan ba su tafi da ban je kallon dambe a Najeriya ba. Sa kuɗi na tafi kallon dambe. Kuma ranar da ɗan Liti ko ranar da jihar Kano ta yi wa Alizuma, shi bai mana ba. Ni na san lokacin da gidansa ya ɗauko mutuwa, duk satin duniya, duk ranar Juma'a sai ɗan Liti ya taso mota guda an zo an yi damba a daidai. Ranar Monday su koma. Duk duniyar dambuwa ya taɓa mai haka. Kuma duk abin da Allah ya mu za mu samu, ba wanda ya sai hana mu. Abin da Allah ya ba za mu samu ba, za mu samu ba. Da masu rigima da mu wani jihar Kano da masu cewa nan Abuja ce, Abuja gidan kowa ne, ba gidan wani ba ne. Kuma ba wanda ya sai hana mu shigowa. Mu kuma mun shigo Abuja neman kuɗi muke zuwa, ba wajen yan toto muke mu zuwa mu zauna ba. Su bariki ce take kawo su, mu ba bariki bace take kawo mu. Zuwa muke mu raya gari, mu taimaki al'umma. Mu koma wani garin mu raya. Ni na sani Dan Liti ya je Hadeja ya kafa dambe, mun je Daura mun kafa dambe, duk local government nan mun je Gumel ya kafa dambe, duk jihohin nan ba inda bai je ya kafa dambe ba, a je a raya gari a bar gari. To kuma wannan me na sada Duk abin da Allah ya rabanka ne rabanka ne, abin da Allah ya ba rabanka ba ne ba rabanka ba ne.
Gaskiya.
Yanzu a iya shekaran jiya, duk wani mai sai da fiya wata da cincin da masara wanda yake nan area, ba wanda abincinsa bai kare ba.
To ai bar dai baka sani ba, yan acaba ne masu
Dan Liti ne ya siyar? Akwai dan acaban da ya ɗauko ni cewa shi rabon da ya ciniki irin wannan in ba ranar Kirsimeti ba sai ranar sallah.
A taron zuwa gidan damban kawai da aka fara yi.
A taron zuwa To wannan ba arziki ba ne? Mu wannan abin dan al'umma muke, ba wai dan abin da za mu samu ba. Zuwa ne ya san daga inda na to.
Gaskiya ne.
Allah ne kaɗai ya san daga inda kuma zuwa aka yi dan ka bawa. Kullum muka zo gidan dan Allah ne kaɗai ya san abin da muke kashewa.
Gaskiya ne.
Ba samu muke ba.
Gaskiya ne.
To mu lamu wannan ladan muke buƙata.
Gaskiya ne.
Ba wai bariki bace take kawo zumunci ne, wallahi gidan dan ni zumunci ne yake kani.
To barde.
Dan musu bawo, ni na san ka tun kana ɗaukan hoto, ba jihar da ba mu haɗu da kai ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma abu ɗaukaka ta zo.
Haka ne.
To kuma yanzu musu bawo ko in ce shikenan dan ɗaukaka ta zo yanzu zan faɗa da kai. Na manta da wahalar da kai a baya.
Gaskiya ne.
Akwai wani gajere, wani ɗan Zariya yana da.
Eh, Beji dan Zaria.
A jiya ne na fara sanin sa. Tun da muka da mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ya kamata mutane mu wannan al'adunmu yanzu na gargajiya, ba al'ada da ta wuce yanzu wannan. Ta kaɗai ta rage mana.
Gaskiya ne.
To amma wanda ba asalin su ba, su Hausawan. Su suka zo suke faɗa da wannan. Dan duk wanda kaga yazo yana faɗa da wannan harkar wasannin damban, to wallahi asalin sa shi ya san daga da ya fito. Amma dai Bahaushe ne kai aka ce ga asalin ka, ga dambar da ake, ya kamata a ce ka zo ka raya abin nan. Idan baka ɗauko ka ce ga naka, bai kamata ka hana ba.
To godiya muke.
Kuma baka sani ba, kaga da yake magana.
da wannan shawara da ka bayar.
Kaga mutanen da suke yankin Abuja yanzu ba dambe ake musu ba. Ba a musu dambe. Kawai dai jika jika ake musu. To amma yanzu an ɗauko madararsa za a yi, shi damban za a ɗauko madararsa za a yi. Amma Allah ka ba mu sa'a.
To kai sarki, baka ganin su mutanen Abuja sun riga sun saba da kallon buga kwashe?
A to ka kwashe mana, to a buga a kwashe mana.
Su ba su ba masu gidan damban kwanciyar suka sai yamma ta yi ba yan damban su zo su buga su kuɗi su sa a amma shi ɗan litifa sai ya je ya musu training.
Kuma zauna mai mitin.
A zo da a mitin da su, me matsalolinku na kaza da kaza a gyara, ba ka da lafiya kai ka da likita guda. Amma wallahi duk masu gidajen damban da ɗaya ɗaya ne wanda ya san damuwar ɗan dambe. Mu kuma ko bayyanan in matsalar ta ba ta karama ce.
Sai dai ko baka sani ba ko a ɓoye su masana.
Ba wani duk abin da ba ko yanzu zuwa na Abuja ba gidan damban da ban je kallon dambe ba, duk abin da ake ina ji.
Gaskiya ne. To masu kallon mu duka, kuna tare da mu a cikin wannan gari na Gwagwalada, wanda insha Allah rabi Mamman Masharfa ya ce yana nan a yanzu a cikin garin. Saboda haka ku biyo mu dan ganin yanda kurda kurdar take. Muna nan tare da ku. Mun gode, Allah saka da alheri.